Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan muna lafiya. Masha Allah, alhamdulillah ala kulli halin. Kamar yadda kuke gani, wannan MemeFi ne, an gane ko? So za mu yi bidiyo akan wannan abun yau insha Allahu ta'ala, da kuma yadda ake saurin cinye shi. Hakan zai ja ya kai increasing token ɗinka ko ki increasing token ɗinki da yawa. Kafin nan za mu leƙa shafin X, Twitter. Kamar yadda na gaya muku, duk wani project da yake da potential, idan har kuka ga an taho gargaran a listing ɗin shi ko wani abu, kuka ga babu wata exchanger ko wallet da take magana a kan shi. So wannan project ɗin ya tabbata scam ne, an gane ko? Ku ga 99% sun zo launching, ana magana za a yi claiming ko wani abu, amma sai dai su tura muku can wani guri ko ku yi claiming a cikin wallet ɗinsu. So wannan irin wannan su ma ko da mun yi, to za mu bar su da kayansu, an gane ko? Yayin da suka shirya, an gane ko? Yayin da suka shirya sai mu mene? Sai mu fito sai mu yi abin da ya dace insha Allahu ta'ala. So kamar yadda kuke gani, a wannan Bitget Wallet ce, an gane ko? Kamar yadda kuke gani, ga ta nan. So suka ce Bitget Wallet, an gane ko? Ton Connect 2024 Award Most Popular Social App, the winner is MemeFi Club. So kun ga MemeFi ɗin su suka ci wannan the most social app, an gane ko? Congratulations, sai aka ce muna taya ku murna, ma'ana MemeFi. An gane ko? Gashi nan Ton Connect 2024 Award Most Popular Social Application MemeFi. So Allah mun gode ma da muka tsinci kanmu a cikin wannan project ɗin mai albarka. So ba abin da za mu jira sai ranar launching, sai listing, sai shi ma mu kwashi jirmiya 'yan baiwa. 'Yan baiwa, ina mana fatan alkhairi kuma ina mana addu'a ga baki ɗayanmu. Allah ya sa mana albarka akan da abin da muke. Za mu shiga cikin maudu'i kai tsaye. Kafin nan zan taɓa nan ɓangaren wallet, an gane ko? Nan kenan. Ɓangaren wallet, da yawa mun yi bidiyo akan yadda za ku sauke wallet da yadda za ku nemi Linea gas fee da za ku sa. Sun ce ka tanaji gas fee ɗinka na Ethereum Linea kafin ranar listing ta yi. So therefore wasu sun yunƙura sun sai gas fee ɗin, wasu ba su siya ba. Kamar yadda muka faɗa, muna saidawa, an gane ko? So duk wanda yake buƙata zai iya mana DM domin ya siya, an gane ko? Wannan kenan. So da Allah a mai da hankali, a mai da hankali sosai. In dai project kaga babu alamun wasa a ciki, an gane ko? So a mai da hankali, kada a yi wasa. So a tuntuɓe ni ta wannan lambar domin siyan gas fee: 09087488969, ga masu YouTubers kenan. So Allah ya sa mu dace. Bari mu taɓa wannan abun kai tsaye domin mu claiming ɗin shi. So alhamdulillah, kamar yadda kuka gani mun samu update a kai. Nan gurin za ku ga wani ɗan yalan abu. So yana ce ma ne za ka taɓa shi kai times abin da kake taɓa. Misali, yanzu zan taɓa wannan. Za ku ga in na taɓa, za ku ga nan gurin yana raguwa a hankali. Kun gani? To kalla, nan muna 802 ne. So mun taɓa, kun ga ya koma on one. Mun taɓa, kun ga ya koma 800. To a maimakon ka yi da ɗaiɗai da ɗaiɗai, kawai kana shigowa ka zo ka dubi nan gurin ko ki duba, an gane ko? Sai kawai ku sa shi. Misali, in muka yi ta taɓa, za ku ga yana ta times, yana ta x6 har times nawa? 150. Kun gani? To kana taɓawa za a kwashi 150 a nan gurin. An gane ko? Kun gani? So nan gurin da nawa nake da shi? Miliyan 176 yanzu abin da nake da shi, right? To bari in taɓa ku ga yanzu nawa za ku gani. Kun ga ya koma da 90. Bari in ƙara taɓawa. Kun ga ya koma nawa? Miliyan da tamanin da wani abu. Kun gani? So bari in ƙara taɓawa. So kun gani? Bari in sake taɓawa. So kun gani? So sai ka rage. Kun ga yanzu ina da 60 a nan, nan ya nuna min na gama dannawa, sai in rage adadin wannan. An gane ko? Sai in dawo da shi kamar 10 haka. Kun gani? Sai in sake taɓawa. Kun gani? So gashi nan. So sai in ƙara taɓawa. Gashi nan ina taɓawa. Ina tafiya. So alhamdulillah, sai in dawo da shi 1 ko in dawo da shi, tunda ya dawo biyar, bari in dawo da shi 5. To za ku ga kun zo kun yi spin ɗinku cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba. Kun gani? Mun cinye spin ɗin gaba ɗaya.
Yanzu gashi muna da miliyan 190 da wani abu, mun kusa kai miliyan 200. Sanadiyyar me? Sanadiyyar wannan abin da muka samu. To in ka gama taɓawa, sai ka ƙara danna shi in yana zero zero ɗin nan. An gane ko? Bayan ka danna shi, sai ka dawo ko ka refresh, sai ka taɓa nan gurin. Ɗan ɗigo-ɗigon nan guda uku, sai ka taɓa nan ko ku taɓa reload. An gane ko? To sai ku taɓa. To zai reloading, zai koma. To in ya koma, zai ba ku wani balance ɗin. Kun gani? An ƙara samun guda 50. To sai ku koma, sai ku yi exit ɗin nan. Kun gani? Shi kenan, sai ku taɓa. So alhamdulillah, gashi nan yanzu muna da nawa? Ga ƙwaya ɗaya nan, bari mu cinye shi. So masha Allah, kun ga yanzu saura nan da awa 4. An gane ko? Zai zo ku ƙara taɓawa. So yanzu gashi nan daga shiga da muna da miliyan 170, gashi ya koma da 90 da wani abu. Nan kuma tasks ne kamar yadda kuke yau da gobe. Sai ku samu time duk ku zo ku yi su. Iya wanda ka gani a nan duk sai ku zo ku yi. So wannan shine ɗan takaitaccen bidiyo. Allah ta'ala ya datar da mu. Da abin da ya zo kuma game da shi MemeFi, insha Allahu ta'ala za mu yi ƙoƙari mu kawo bayanai ingantattu insha Allahu ta'ala. Kamar yadda kuka sani, a channel ɗinmu ba mu kawo wani abu sai ya inganta. An gane ko? Ba mu cewa wane ya ji ga wane. Sai mun gani a shafin su, sai mun gani a verified handle ɗinsu, Twitter ko Telegram ko a abin da ya shafi Discord. Sannan da Allah mu daina yaɗa rumour. An gane ko? Ba dole ba ne sai ka yi update. Ka dinga jira sai ka samu ingantaccen abu, sai ka zo ka yi bayani. So Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Ina mana fatan alkhairi. Wassalamu alaikum.